Kowa ya ganin in ya tsara wayansa, to Allah ma baya nan, ko babu shi kwata-kwata, ko kuma a bai san ma abin da ake yi ba, ko kuma bai isa ba. Kamar yadda mu muka yadda Allah ya isa, wa'in suke ganin Allah ma bai isa ba, mu ma sun yadda akwai Allah. Idan mutum zai ce zai dakata waɗanda suke riƙe da madafan iko su ne abu dogaro a gare shi don yi abin da yake so, baya tunanin irin zaluntar kuma bayan Allah da ake yi da sunan waɗannan masu riƙe da madafan ikon, to magana ce ta an shiga tantal batete.
To, kamar ya?
Wato zakara ya zaɓi muzuru, muzuru ya zaɓi kare, kare ya zaɓi kura. To ya za a ƙarke?
Jam'iyyar APC ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu tana ci gaba da yi wa tsagin adawa ɗauki ɗaiɗai, musamman 'yan majalisu, sanatoci har ma da gwamnoni. Wanne sharhi za ka yi mana la'akari da cewa wasu na kallon wannan mataki a matsayin ƙoƙarin ƙara murƙushe talaka gaba ɗaya?
Ai wannan tunani ne ɗan adam. Kowa ya ganin in ya tsara wayansa, to Allah ma baya nan, ko babu shi kwata-kwata, ko kuma a bai san ma abin da ake yi ba, ko kuma bai isa ba. Kamar yadda mu muka yadda Allah ya isa, wa'in suke ganin Allah ma bai isa ba, mu ma sun yadda akwai Allah. Idan mutum zai ce zai dakata waɗanda suke riƙe da madafan iko su ne abu dogaro a gare shi don yi abin da yake so, baya tunanin irin zaluntar kuma bayan Allah da ake yi da sunan waɗannan masu riƙe da madafan ikon, wanda kuma su ne masu ƙuri'ar zaɓen da ake maganar su zo su zaɓen, komai irin magudin da za a yi sai sun san yadda za a yi magudin, kuma sai sun yadda ake yi. Idan mutane suke ganin cewa a'a, Allah bai isa ba, bayan Allah na ƙwarai ba su isa ba, talakawa da ake zalunta ba su isa ba, to magana ce ta an shiga tantal batete.
To, kamar ya?
An shiga tantal batete, wato zakara ya zaɓi muzuru, muzuru ya zaɓi kare, kare ya zaɓi kura. To ya za a ƙarke? Kaga an shiga tantal batete. Saboda haka magana ce na talaka yanzu igane cewa ba shi da makoma sai gurin Allah, ba shi da makoma sai gurin Allah, sai gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ba dan kana nake yi ba, dan wani iman wani abu nake yi ba, ba dan abun kowa nake yi ba. Dukiyar ƙasar nan da Allah ya kaddara ina cikinta, ina da haƙƙi a cikinta, ƴaƴana da ƴan uwana da kowa ina da haƙƙi a cikinta. Shi ne ki tafa wata ga Allah isa a zo a gane kowa a bashi haƙƙinsa yadda Allah ya ce a bashi. Tunda Allah ya yi haƙubuwan nan a Najeriya ne dan kowanne da kowannen mu. Waɗanda ke ƙananan mu da manyan mu, masu ikon mu da marasa ikon mu, talakawan mu da masu arzikin mu, masu mulkin mu da kuma nakasassun mu, da duk irin wanda ka sani, kowa yana da haƙƙi daidai wa daidai a gurin Allah, illa cewa sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci na masu mulki. Saboda haka magana ce na cewa duk wani wanda yake tunanin ya jawo wancan da wancan da wancan, to itina in kuma bai yi tunanin waɗanda waɗancan da waɗancan suke zalunta a ƙasa, wanda ake tunƙaho da su da sunan talaka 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 ba, to shi kuma isan cewa in ma wato shi ba shi da gatan kowa, to Allah shi ne gatan kowa. Allah shi ne gatan kowa, shi ne gatan mara kowa. Allah gatan kowa, Allah gatan mara kowa. Saboda haka idan mutane suka maida lamarinsu ga Allah, to za su ga iyawa irin ta Allah saɓanin ta ɗan adam. Wanda ga magana ce na cewa ni na ba talakawa shawara su yi tunani cewa ko su zo su saya mu zo mu yi abin nan a yi ta ta ƙare lokaci guda, lokacin kafin ma zaɓen, mu ga ya za a yi mutanen su gyaru. Idan ba su gyaru ba, Allah ya mana iko su duk abu zai faru faru, in ma tashin kiyama ne Allah ya kaddara a tashin kiyama, kowa ya gaba komarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mun gode, Alhaji.